Wadda zai gabatar mana kafin ya iso, za mu kira sakatare na, eh? Yana zuwa? In baya kusa mu kira wani ya zo, don lokuta na takaitattu ne. Za mu kira sakatare na kwamitin musabaka, Malam Ado Labaran, shi ma ya amfani da minti 2nsa kafin shi Malam Baba Kano ya iso. Baba Kano bai iso. Allah ya sa mu dace. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. ‘Yan uwa, ina taya mu murna na haɗuwa wajen wannan aiki mai albarka. Allah ya taimake mu, muna daga cikin waɗanda Allah ya ƙaddari zuwansu wannan gari saboda ɗaukaka addinin Allah. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Waɗannan jagorori namu da suka jagoranto mu saboda wannan aiki, Allah ya ɗora musu wannan aiki akan mizanin suna alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki ya ce, "Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wannan da yake mulki yake hannunsa, wanda ya halicci mutuwa. O'o, ‘yan uwa, za mu mutu. Mala'ikan mutuwa wata rana suna muhawara, wato suna magana da shi da Annabi Yaƙub, sai Annabi Yaƙubu ya bincike shi akan wasu abubuwa. Daga ciki dai za mu gano a sai mala'ikan mutuwa kafin ya zo ya ɗauki mutum, yawanci sai ya turo manzanninsa su zo su ɗan taɓa ka, wane, lokacin ka ya kusa fa. In ka gane ka gyara, in baka gyara ba kuma shikenan. Mala'ikan mutuwa ya zo gidan Annabi Yaƙub, wa ƙara baba fa kharaja Yaqub. Da ya ƙwanƙwasa ƙofa sai Annabi Yaƙub ya fito, ya ce, "Man anta?" Ya ce, "Kai waye?" Ya ce, "Ana malakal maut." Ya ce, "Ni ne mala'ikan mutuwa." Ya ce, "Maza turid? Me kake so?" Sai ce, "Ina son in ɗauki rayuwan ɗaya daga cikin al'ummanka ne." Sai Annabi Yakubu ya ce, "Yawwa, ni ina da buƙata a wajenka. Li haja indak, ina da buƙata a wajenka." Ya ce, "Me bukatanka?" Ya ce, "Idza aratta an taqbida ruhi fa arsil li rusulan qabla mauti. Ina son duk lokacin da zaka zo ka ɗauki rayuwata, kafin ka zo ka turo mini manzo wayanda ko manzanni wayanda za su zo su ɗan tunatar da ni kafin mutuwata ta zo." Ya ce masa, "Ba damuwa." Ya ce, "Wallaka zalik, kana da wannan." Annabi Yaqubu yake cewa, marra sinin wal ayyam, shekaru sun yi nisa, kwanaki sun yi nisa, wa jaa malakul maut wa qara'a babu Yaqub. Haka nan mala'ikan mutuwa ya zo ya kwankwasa kofan Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya fito, ya ce, "A'a, malakul maut." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ji'ta za'iran an qabidan, ka zo ziyara ne ko ka zo ɗaukan rayuwa?" Ya ce, "A'a, ji'tu qabidan." Ya ce, "Na zo in ɗauki rayuwarka ne." Ya ce, "A'a, ai mun yi alkawari da kai, kafin ka zo ka tura mini manzanni." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "To baka turo min ba?" Ya ce, "La, arsaltuhum laka walakinnaka gafalta anhum." Ya ce, "A'a, na turo maka, sai dai kai ka rafkana ne da su." Sai ya ce, "Manhum?" Ya ce, "Awwalu rasul arsaltuhu laka wa huwa shayb." Ya ce, "Farkon manzo da na tura maka ita ce furfura. Shayyabar ra'asuka wa da'ufat izamika wanhara zaharuka Wa abin nan, wa zabat junduk. Yace da na turo furfura ta zo ta lulluɓe kanka nan, furfuran nan tana karantar da kai wani abu. Kuma lokacin da furfura ta fito, sai aka samu ƙasusuwanka sun yi rauni. Bayan ƙasusuwanka sun yi rauni, bayan ka ma har ka ɗan fara doro. Bayan haka duk wata runduna taka ta watse. Da in ka leƙa can za ka hanga, amma yanzu fa idanun yana da wani, watakila ana watsa ce me ce, saboda me baka ji sosai. Da ba haka kunnen kai ke ba. Da in kai gudu zaka kama, in an bi ka ka tsere, amma yanzu fa kana gudu kana haki. Allah ka raba mu da abin da zai samu gudu. To jama'a, wannan ya ce shine manzo na farko da na tura maka. Yace alam yakun hadha rasulun wa nadhir? Yace wannan bai zama manzo ba kuma mai gargaɗi? Yace bala. Yace to na turo maka shi. Jama'a, kun ga mu kan ba a turo mana ba to. Allah sa mu dace, Allah sa mu wa'azantu. Yace rasul akhar, yace manzo na biyu, yace mautu aqarib, shine mutuwan makusantanka. Yace kam mata min ikhwanika wa jiranika wa ahbabika. Annabi Yakubu yace mata kaharun kaharun kathir. Yace makwabtanka na kusa da kai nawa suka mutu? In ka ɗauki Yola, ina Alhaji Sabo, ina Malam Adam Joda, ina Malam Musa Imam, ina, ina, ina. In ka zo Gire, ina Malam Chubado, la ilaha illallah. In ka zo Hong, ina Fere Fere. In ka zo Gombi, ina Malam Ibrahim, mai me ake cewa? Mai greda, ina yake? Wanda yana kwance yana tambayan ko akwai wani aikin alkhairi da zai gabatar. Balantana watakila in ka zo nan Mubi akwai ahlus sunna namu da yawa da suka rasu. Kama su Malam Buba, ga su Malam Muhammad, ga wani bawan Allah a Hong wanda ya wallafa wani littafi ya fassara shi da Kilbanci. Malam Ahmad, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama. Wannan bai zama muna wa'azi ba? Yace ya zama wa'azi. Yace sannan manzo na uku yace shine kabari. Kabari kullum kana ganinsa, kullum kana zagayawa a kansa. Yace waɗannan ba manzanni ba ne? Yace manzanni ne. Yace to idza kana mautu man qablaka, abin yace idan mutuwan waɗanda suka gabace ka bai zama maka ibaratan ba, idan famata tatta'iz. Yace to yaushe zaka wa'azantu? To jama'a, kun ga sai mutuwan nan tana da manzanninta da take turowa. Hassan al-Basri yake cewa Ibnu Adam tamutu wahdak wa tub'asu wahdak wa tuhasabu wahdak. Yace dan Adam kai kadai zaka mutu, kuma kai kadai za a tada kai, kuma kai kadai za a maka hisabi. Yace da al'umman duniya gaba ɗaya su yi da'a ga Allah, kai kadai ka saba ma Allah, wallahi da'a sunnan ba za ta amfane ka da komai ba. Yace haka nan da duk duniya za su saba ma Allah, kai kadai ka wa Allah biyayya, yace sabonsu ba zai cutar da kai komai gaban Allah ba. To jama'a, ana mana maganan zuwa wa'azi, sai ka ga sai a taruwa, to mutum ɗaya ya jagorance mu. In mutum ɗaya ya jagorance ku ya tafi, ku kuma aikin me kuke? Allah ka sawwaka. Saboda haka kowa, wa an laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yuhu. Zan takaita anan, sai Allah ya ce wal hayata ko da rayuwa. Wani wallahi in ka bincike shi gona ne ya hana shi zuwa wa'azin, kullum yana cikin gona. Wani in ka bi shago ne, wani in ka bi mata ne, wani in ka bi meye meye da sauransu. Allah ka sawwaka. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna cewa duk abin da ya hana ka bin Allah, ranar tashin alkiyama banza zaka gan shi. Yace Anas yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yace taqi'ul ardu aflazu kabadiha mislu astuwaru min adh-dhahabi wal fidda. Yace idan aka girgiza ƙasa, girgizawa ƙasa za ta fidda abubuwan da ke cikinta, duk in ta zubar da shi, yace za ka ga zinari kaman girman fila, za ka gansu ga sunan zube. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaji'ul qatil Wani wanda ya kashe wani saboda kuɗi zai zo ya ce, "Li ajali hadha qataltu, saboda wannan ne na yi kisan kai." Yace yaji'u qati'ur rahim, mai yanke zumunta, don ya ga yana ɗan samu kuɗi yanzu baya son dangi su zo ko wani abu da sauransu. Yace fi hadha qata'tu rahimi. Annabi ya ce haka nan barawo zai zo, wa yaji'u sariq, sai ya ce fi hadha qutilat yadiya, don wannan ne aka yanke mini hannu. To ba ga dukiyar banza ba. Annabi ya ce mutane za su ganta kuma ba abin da za ka yi da ita. Haka nan in mata ne, mutum mace ne ta shagaltar da shi, wani wallahi ba yana gane cewa wannan wa'azi gaskiya ne, amma Izala ba ta tafiya da mazinaci, Izala ba ta tafiya da kaza kaza. Za ka gan shi yana ta wasu ayaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai dun matsatsen wandon nan da take sawa, in dai dun juya bodin ne, in dai dun matsatsun kayan da take sawa ne, ya ce i haƙuri, ranan tashin alkiyama ga yadda zaka ganta. Aisha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharun nas hufatan urratan ghurla. Za a tada mutane ranan tashin alkiyama babu riga, babu takalmi a jikinsu, sannan a tsiraice, sannan kowanne namiji a mayar masa da lobansa. To kaga in ma kana tunanin matsatsin wando ne, to a tsiraranta za ta tashi. Allah ka sawwaka. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yan uwa musulmi, mun ji yadda aka gabatar da wa'azi kuma gashi lokaci yayi. Za mu takaita mai sallah, daga nan mu tafi gurin wa'azi, amma ina so in jawo hankalin mu yan uwa musulmi, kowane mutum ya kyautata niyyarsa tsakani da Allah. Ya kyautata niyyarsa. Mummunan aiki